An kama wasu ƙungiya masu garkuwa da 'yan mata suna lalata da su, suka haihi yara sai a ƙwace yaran. Wannan shi ne mataimakin DPO wanda ya yi ƙoƙari a kan wannan aiki da aka kama wannan mutanen a jihar Kano. Waɗannan su ne wasu daga cikin masu garkuwa da 'yan matan suna lalata da su sai su ƙwace yaran. An musu tambayoyin da ya kamata su amsa amma ba su amsa su ba, na cewa me suke yi da waɗannan yaran. Su kuma wannan sun kasance ɓarayin babban mota ne wanda ya kasance suna ba mutane wani lemu ne. Idan ka sha lemun kana yin bacci sai dai ka tashi ka ganka a ƙasa sun tafi da mota. Ana tambayar su ina suke saida mota, shi ne suke cewa suna barin yankin da suke satan ne su je su saida ta. A ƙarshe dai binciken da aka yi an gano inda wayannan mutanen suke lalata da wannan matan suka haihu inda suke kai yaran. Gidan wani marayu ne wanda yake a Kano ba a kan ƙa'ida ba na wani Alhaji. An daɗe dama ana sanar da su cewa akwai irin wannan gidajen a cikin jihar Kano. Amma sai yanzu ne aka samu aka gano wannan. Kuma insha Allahu sun ce za su ci gaba da bincike har yanda za su ci gaba da bincike su gano sauran da ba ma kan hanyar kan ƙa'ida suke ba. Su kuma wannan sun kasance wasu gingima-gingiman ɓarayi ne wanda aka kama da makamai kamar haka. AK-47 guda biyu da bulukanta guda 50. Shi kuma wannan bawan Allah da kuke gani ya kasance gingimewan ɓarawon waya ne da buhun shinkafa da dai sauran abubuwa wanda ake ci. Ga kayan da aka kama shi da su nan. Buhun takalma slippers guda huɗu. Shi ma kuma wannan again ya kasance ɓarawon mota ne inda aka kama su da lambobin motoci daban-daban. Ga su nan a hannunsu a riƙe aka kafta musu hoto. Waɗannan wasu daga cikin motoci ne guda 30 wanda aka gano wannan ɓarayin sun sace su. Sannan kuma an kama su da masters key wanda makullin da ba abin da bai buɗewa guda 10 da kuma lambobin motoci. An kuma kama su da barandami, adda da kuma tsitaka. Ga dai hotunan su nan kuna gani, makamai ne kala da kala masu haɗari. An kuma kama su da kwalin ƙwayoyi sun kusan haura kwali 100 zuwa 200. Da drum drum ɗin madarar sukudayi wadda an ka sha za ta bugar da kai da kwalukan ƙwayoyi kusan guda 50.